Uwa musulmi, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Game da a gurguje game da wannan issue na Aminu Sheikh Amin Daurawa na al'ummar musulmi, na yi sako na ɗaya, wannan ita ce sako na biyu cikin wannan kadiya da na ga ta ɗau zafi a social media. Alhamdulillah, na bibiyi sakonnin mutane wanda suke ta turowa game da wannan issue ɗin. Babban abin da na ya ja hankali na zuwa ga yin sako na biyu shine abu biyu ne. Duk da ɗazu alhamdulillah na samu na yi waya da Dr. Abdullah Gadon Kaya, shi Daurawa dai ban samu na yi waya da shi ba. Mun tattauna wannan matsala sosai sosai. Na farko, bisa yadda na bibiti comment ɗin mutane, ya nuna cewa hatta mutane da dama ba su saurari wannan bidiyo na Sheikh Aminu Daurawa ba gaba ɗayansa, illa iyaka wannan guntun da aka yanka ya ta yawo ita ce aka saurara. To shi yasa hikimar da yasa kenan na ɗauko asalin complete ɗin bidiyon daidai inda yake jawabi, complete ɗin shi minti 3 da wani abu, na sanya shi, na kuma bashi ya gama jawabi, sannan na ɗora da nawa jawabin. To bisa yadda na ga mutane suna yin responding, ya nuna cewa da dama mutane ba su saurari cikakken bidiyon ba sai a wani lokaci da na ɗora shi. To kaga irin wannan, hatta ita yarinyar da ta yi wannan rashin ladabin da rashin kunya, na ga Sheikh Asadus Sunnah kamar ya sa wani murya ko nata haka, tana cewa bata saurari jawabin gaba ɗaya ba, iya wannan ta saurara. To wannan alhakin yana kan dukkan wanda ya fara yanko wannan abin ya yada. Shi yasa za mu ji Qur'ani yana yawan gaya mana, ya ce: ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadim. Idan wasu sun zo muku da jawabi, ku nemi cikakken jawabi, ku yi wato ainihin bididdigin abin, ku tabbatar, saboda kar kuma wasu hukunci bisa jahilci. Babban musibar da ya tunkare mu a yanzu shine datso karatukan malamai, wanda ita ce gaba ta biyu nake so magana, wanda wata makirci ne wanda nake so dukkan malamai da sauran 'yan uwa ɗaliban ilimi masu karatu ire-ire na a social media, lalle mai taka tsantsan, sannan kuma mai da hankali matuƙa kan wannan sabon makircin da aka bullo da shi. Shine makircin da aka bullo da shi, datso karatukan malamai daidai inda zai kawo shubuha da cece kuce. Wayannan abubuwan yana daga cikin abubuwan da ya addabe mu a wannan kara. Daga ciki, a kwanan nan idan kun ga an faro daga Abdullah Gadon Kaya, shi ma nan fa aka je aka datso karatukansa, aka zo ana yadawa, aka ce ya ce ana zina da mata a asibitoci, wanda duk wanda ya je ji karashin karatun ya san ba haka ba ne. Na yi jawabi akan wannan, kuma wallahi ko da karatun Abdullah Gadon Kaya yana gaya min, ya ce ko da yin karatun an kai shekara ɗaya, amma wani ya je ya datso karatun ya yi heading ya ci gaba da yadawa, wanda ya jawo wannan musiba. Karatun fa ni na yi mamaki ya kai shekara ɗaya. Haka wani ya taɓa zuwa ya datso karatun Sheikh Ahmad Bamba, shi ma nan ma ya ci gaba da yadawa. A inda karatun shi ma Dr. Ahmad Bamba yake cewa wasu karatukan ma da ake yadawa nashi, wallahi wasu sun kusa shekara, kusan shekara 20 ko sama da haka ko 30, amma wani ya je ya datso karatun ya yada, kuma da sunan cewa wai ana ma Dr. Sani Rijiyar Lemu raddi. A haka aka je aka yada abin. Kafin rasuwan da Ahmad Bamba ya yi wannan jawabin, masu bibiya za su ji wannan jawabin makamantan wannan da ya yi. Haka aka je aka sake datso karatun shi da ta Abdullah Gadon Kaya, shi ma daidai inda yake jawabi kan Nana Aisha radiyallahu anha, nan ma aka ce ya zagi Daurawa, ya zagi Zaurawa. Wanda wa'inda suka yi, inda na fara ganin wannan karatun a shafin ɗaliban Abdul Jabbar ne, su suka yi wannan da suke korafin ana datse malaman su karatuttuka. Saboda Allah, wannan adalci ne? Wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu, Allah ya ce i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kar kiyayyen wasu ya sa wannan kiyayyar ta sa ku kasa yi musu adalci. Yi musu adalci shine abin da ya fi kusa da tsoron Allah. Haka aka je aka datso karatun Malam Ja'far. Mutum bai san me ya faru ba. Abinda Malam Ja'far ya faɗa akan mumbari a daidai lokacin da yake maganganu kan ƴan uwa musulmi da aka kashe a Lagos.
Wani ya sake zuwa ya datso wannan karatu ya ce Malam Ja'far shine mu'assasin Boko Haram. An yi adalci? To wannan abin ina so ƴan uwa manyan malaman su sani, wani sabon bakida ne aka ɗauko. Kuma daga ciki Abdallah Gadon Kai yana gaya min, ya ce wallahi akwai wasu mutane da aka sa su domin aikin dubo inda irin wannan matsalolin suke cikin karatun malaman sunna don su datsu su yada. Har an yi aiki a kan Abdullah Gadon Kaya, shi wanda aka sa suka yi aikin ya kira Abdullah Gadon Kaya, yake cewa wallahi malam, tausayin ka yasa na kira ka. Ina daga cikin wanda aka ba ma kwangilan a datso inda karatuttukan ka za su kawo hayaniya a yada a duniya domin a zuban maka da mutunci. Ya ce malam, ina daga cikin na kira ka ne in gaya maka saboda ina ganin cewa bai kamata in bar abin ya wuce haka ba. Ɗaya daga cikin su wanda ya sa aka yi haka, wanda kuma suka sa aka yi hakan sun san kansu. Ta haka wannan magana ina yin ta ne alal aini war ra'as. Malaman mu su mai da hankalinsu, kuma wannan lamarin bai kamata a bar shi ba. Na Malam Ja'far ma an taɓa zuwa an datso na karatu nashi, yan Shi'a suka datso suka ce wai ya ci ya halatta mutuwa, ya halatta mutuwa. Wannan karatun kusan shekara 5 na taɓa yin shirki a kanta. Kuma karatun ya yi karatu ne akan hajji tamattu'i, ba mutu'a ba. Wannan karatun sai aka datso daidai inda yake cewa ita mutu'an nan har Alkur'ani ya sauka bai haramta ta ba. Mutane suka ɗauka mutu'a ake nufi. To a nan kun ga wannan musibar, wallahi ina jan hankalin al'ummar musulmi mu ji tsoron Allah, mu daina duk abin da kuka ji malami ya faɗa ku riƙa zuwa kuna jin asalin karatun. Na taɓa magana na ce za ka ga mutum karatu ne ma za a sake fa mai minti 15. Mu ya sha faruwa da mu wannan minti 15 fa, da saukan karatun da minti 2 wani zai sauka ya komen bai saurari karatun minti 15 ba. Minti 2 yanzu ya isa ka saurari karatun minti 15. Saboda Allah kuma yanzu irin wannan abin rashin tarbiyya, mu muna da zaton cewa wannan makirci ne ake kulla mana saboda ana ganin malaman sunna. Me yasa ba a ma wasu malamai sai malaman sunna? Ku gaya min wani malami aka mawa. Saboda ana ganin karatunsu kuma ana neman malaman da suka karɓi cikin al'umma, ana ganin karatunsu na da amfanarwa cikin al'umma. Ka gaya min cikin malamai wanda karatukan su yake yawo kamar karatun Sheikh Daurawan da shi Abdullahi Gadon Kaya. Na ukun sai dai ka kawo Guruntum, Sheikh Ahmad Tijjani Guruntum. Suna neman duk inda za su zo su ɓata sunan malamanmu. Kuma malaman nan da ake zuwa ana zagin su, wannan yarinyar mara tarbiyya ta fito tana zagin Amin Daura, ta zagi mahaifiyarsa. Kuma malam ma ina ganin bai fa kamata ba irin wannan abin ma a riƙa yin shiru. Wasu abubuwan fa wallahi ɗaukan mataki akai shine daidai. Saboda wallahi dan a tauna aya dan tsakuwa ta tsoro, a tauna tsakuwa dan aya ta ji tsoro. Haka bai kamata a bar irin wannan abin na tafiya ba. Malamai ne ba su da yanci a ƙasar nan, ba su da yancin su kwato yancin su. Shi Malam Amin Daurawa bai da yancin yanzu ya fito ya ɗau mataki kan zagi mahaifiyarsa da aka yi. Shi waye zaga, kiran sunan waye kira? Marasa tarbiyya ya zama TikTok ɗin ya zama hauka ne. Malaman da suke karantar da ku addini, tsarki da alaula, in ka mutu yau ba ubanka za a kira ba ya maka sallah, a'a, malaman za a kira su ma sallah. In abubuwa suka rikice, malaman nan suke da ta cewa kan addinin nan. Amma yanzu wai shine salon da aka ɗauko, shine yanko karatukan malaman domin a rikacin mutuncinsu. To na rantse da Allah muna daidai da kowane ɗan iska. Na rantse da Allah in wannan ne za a yi, na rantse da Allah in muka fara, na rantse da Allah ba za a taɓa jin naku ba. Kuma wallahi ba za ku gani ba. Haka muna jan hankali da wanda suke zuwa su yi dan aƙida, da wanda ake turowa dan su yi dan su marasa fitsararru, marasa tarbiyya su zo suna irin wa'innan abubuwan. To su sani cewa wallahi muna kallon su kuma karta sankar. Kuma wallahi muna da hanyoyin da za mu iya maganin mutum. Muna da hanyoyin da za mu iya maganin mutum. To saboda haka yanci ba hauka ba ne. Freedom of speech da ake ba mutane a Najeriya ba hauka ba ne, ba a baka dama ka fito ka ci mutuncin mutum ba. Saboda haka wasu abubuwan ina ba da shawara malamai ba barin shi za su yi ba, duk abin da suka san cewa ya taɓa mutuncinsu. To ba kuma ba ne ake cewa ai haƙuri, duk da Allah ya gaya mana cewa ya bunayya aqimi salata wa amur bil ma'rufi wanha anil munkari wasbir ala ma asabaka. Allah ya san bala'i zai iya biyowa baya, amma ba dalili ba ne na cewa mutane su ci mutuncin ka la'ada waje ka bar su. Wani ma gobe zai iya hawa kan mutuncinka. Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ba a cizon mumuni so biyu a rami ɗaya. Kuma annabin kansa ai ba komai ba ne ya yafe, akwai abubuwan da annabi ya ɗau mataki akai. Shi yasa za mu ji mai a ishirini yana cewa wasasa bizakal kharqi linatan wa shidda. Haka yake. To wani lokaci annabi yake ɗaukan mataki, wani lokaci bai ɗaukan mataki.
Yalinu bi iznillahi hinan wa ya'nifu. To wannan duka yana daga cikin abubuwan da ya kamata mu lura da su. Ban san bidiyo ya tsaye, amma sako ne zuwa ga irin wayannan marasu tarbiyya. Wallahi ku shiga taitayin ku kan shiga cikin hurumin malamai. Wallahi kuma ba za mu bar wannan abin ya ci gaba ba. Duk wata hanyar da za mu yi ma magana mutum sai mun nemo shi insha Allah. Wannan shine jawabin. Allah ta'ala ya mana tawfiki, ya datar da mu, Allah kuma ya tsare mu. Wannan shine. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.